To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun saurayin Halima na gaskiya wanda aka saki bidiyon tsiraicinta ya fito ya yi martani mai zafi, inda ya ce ba gudu ba ja da baya, shi fa ba zai fasa auren wannan budurwa ba wadda aka saki bidiyon ta kwanan nan. Inda ya ce shi wannan bawan Allahn dalilin da ya sa ya saki bidiyon tsiraicin wannan budurwa, lallai ya ji cewar ana dab da a ɗaura musu aure, yana daga cikin dalilin da ya sa kenan ya fito ya saki wannan faifan bidiyo domin shi wannan masoyin nata ya fasa aurenta. Inda ya ce lallai ba gudu ba ja da baya, in bidiyo 1000 ta yi na tsiraici, to shi yana son ta a haka a haka zai aure ta. Sai dai wa'innan kalamai da ya yi da dama ya burge mutane, inda ana ganin wasu da dama idan da su ne za su auri wannan yarinyan suka ga haka ta faru, to lallai a ƙarshe ba za su aure ta ba. Domin idan ba ku manta ba, a watannin baya da suka wuce akwai wata budurwa wata ita ma wani saurayi ya mata haka. Wannan budurwa kuma 'yar jihar Sokoto ne, wanda ita ma saura ta sati ɗaya ɗaurin aurenta, haka wani saurayi ya saki bidiyon tsiraicinta. A ƙarshe dai wanda zai aure ta ya ce ya fasa. Ko da wani lokaci mu dai mutane muna amfani da abin da yake na zahiri wanda muka tabbatar da cewar bai da matsala. To amma kuma da zaran mun gane cewar wannan abin yana da matsala, to za ka ga kowa yana gudunsa. Wanda shi dai irin wannan zinace-zinace kowa ya sani a zahiri ana zargi, tunda wani lokaci ma ana kamawa matan aure ana samun su suna yin wannan harka, sannan 'yan mata suna yi, jawara ma suna yi. To amma wanda ya fi muni shine wanda aka ce an ɗauka a waya ana yaɗawa, wannan kuma shine zai ɓata mutane rai. Domin yanzu ko da mutum ne yake zaune da mace, lallai idan ya ga a zahiri faifan bidiyon ta na tsiraici haka ya fita, ko da matarsa ne, lallai zai sake ta. Amma ko idan bai ga bidiyo haka ba, in za ta je ta yi miliyan so miliyan ta yi ta ƙara yi, tunda bai gani ba, kaga ba zai taɓa zarguwa ba, kuma sannan ba zai taɓa damuwa ba. Kuma ko da zuwa aka yi aka gaya masa, to lallai ba zai taɓa damuwa ba tunda dai bai gani ba. Amma ko duk abin da aka ce ka gani, to lallai ya fi duk wani wanda zai zo ya gaya maka ko kuma ya baka wani labari. Shi ko wannan abin da ya sa jama'a hankalin sai tashi matuƙa. Yau idan da ce wani ne zai fito a kafafen sada zumunta ya ce lallai ya yi iskanci da wannan yarinyan kuma yana da bidiyon, in dai ba ga bidiyon ba, babu wanda zai yarda, kawai za a ce ma yana ƙoƙarin ne ya ɓata mata suna. To amma shi ko yanzu wannan kawai an wayi gari ne aka ga wannan faifan bidiyo yana yawo a kafafen sada zumunta, wanda kuma lallai wannan bidiyo ya tada hankalin jama'a matuƙa, wanda kuma har yanzu akwai masu cewa lallai za su ɗauki mummunan mataki akan wannan bawan Allah. To sai dai kuma daga baya akwai wani faifan bidiyo wanda ya ɓulla, inda aka ji wata yarinya ita ma ta fito tana iƙirarin cewar wanda ya saki wancan bidiyon tsiraicin na wannan budurwa lallai yayanta ne, uwa ɗaya uba ɗaya, inda ta ce kuma lallai ba a yi wannan bidiyo ba sai da ya ɗauki kuɗin da ya kai kimanin miliyan 5 ya ba wannan budurwa. Don haka ta fito tana cewa a daina zaga mata yaya. Sai dai ita wannan maganganu ta yi da dama mutane ba su ji daɗinsa ba, inda ake cewa to lallai ita ma Allah sa wani ya yaudare ta, tunda tana ganin wannan abin da aka yi mai wannan baiwa Allah tana ganin shin daidai ne, to tunda tana ganin haka ne, to lallai ita ma Allah sa a yaudare ta. Masu zaginta suna zaginta, ita ma masu yabanta suna yabanta. Abin da zai baka haushi shine mu yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya za ka ga dukkan abu in ya zo mutane za su karɓe shi hannu biyu, sannan kuma duk muninsa za ka ga mutane za su karɓe shi hannu biyu. Yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya kowa san akwai abubuwa da dama wanda sun saba ma doka na addinin musulunci, wanda kuma sun saba ma doka na ƙasa. To amma kuma za ga mutanen mu 'yan arewacin Najeriya da dama suna aikatawa. Yanzu misali kowa san cewar lallai sai da ƙwaya ya saba ma addinin musulunci, sannan kuma ya saba ma dokar ƙasa, musamman wanda suke sa maye. To amma kuma za ga mutanen mu har yanzu suna irin wa'innan abubuwan, wanda kuma da dama wasu za ka gani akan boda ma ake kama wannan ƙwayoyi a karɓe su gaba ɗaya a lalata, wasu kuma a'a sai an riga an shigo da su cikin ƙasar ana cikin kasuwancin su, sannan mahukunta suke kamawa su lalata. To amma mutum ya san cewar wannan abin a dokar ƙasa bai dace ba, amma saboda tsabar san rai irin na mutanenmu sai kuma ga mutum yana aikatawa, sannan kuma idan an kama an lalata mai, ka je yana cewa lalle an ɓata mai dukiya, wanda kuma lalle ba wai ɓata mai dukiya akai ba, a'a an taimaki al'umma ne. Domin yanzu ni irin wayannan abubuwan da dama da kuke ganin suna faruwa na rashin imani, to mafi yawanci wani abun lalle mutum na yin sa lalle ba a cikin hayyacinsa ba ne ba. Domin ita kanta wannan budurwa wasu da dama suna zargin cewar wannan bawan Allah kafin ya yi mata haka ana ganin cewar kamar lalle ya bata ƙwayoyi ne, sannan Ya mata wannan abin da ya mata, ana ganin cewa lalle kamar ba da ta ba ne. To amma dai ko dai me ya faru, tun da farko dai ni na tabbatar da a ce bata je ɗakin sa ba, ko kuma in otal ma suka je da bata bi shi ɗakin otal ba, lalle da hakan ba zai taɓa faruwa ba. Ko ba wai wannan matar kaɗai ne ya kamata yanzu a yi gargaɗi ba, a'a, akwai mata da dama wanda za a gansu wani lokaci suna bin hanya, kuma da dama wasu karuwai ne, ko kuma gansu a tsaye a bakin hanya. Wani lokaci sai ga mai kuɗi ya zo ɗauke su a mota ya tafi da su, wanda kuma su wannan mai kuɗi ba su san shi ba, ba su taɓa ganin sa ba, su da tunanin su kawai ya ɗauke su ya je ya iskanci da su, kawai ya ba su kuɗi. To wani lokaci da dama irin waɗannan mata lallai rayuwarsu tana cikin haɗari, tunda za ka ga an ɗauke su a wannan mota, wanda ganin in ya ɗauke su zai je kai su wani gida ne nashi na kansa, wanda kuma a ƙarshe wani matsafi ne in ya je kai irin waɗannan mata ya yanke su, shikenan ya tsaface tsafacen su, babu wanda ya sani, sai dai kaga ana ta neman mutum an rasa inda ya je. To da dama kaga shi wannan harka na karuwanci lalle ba abu ne mai kyau ba. Inda mata suna jin gargaɗi da jan kunne, ni ina ganin kwata kwata da sun tuba sun daina irin wannan harkoki, saboda duk mai yin wannan harkoki shi kanshi harkaninsa ba kwance ke ba. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci irin wannan gargaɗi lallai ana fitowa ana yi wa mutane cewa duk wani abu da kasancewar ba mai kyau ba ne ba, ka tuba ka daina wannan abun. Lallai in kuma kaga ba za ka tuba ba, to ka rage yi. To amma mutanen sai ga duk abin da za a gaya musu lallai ba su yarda da wannan ba. Kaga dai yanzu bakin gwargwado muna da malaman addini a ƙasar nan tamu Najeriya, kuma suna fitowa kullum suna faɗakarwa a kafafen sada zumunta, a masallatai, a duk inda aka je taro, lallai suna ƙoƙari cewa su tabbatar cewa mutane halayen su ya gyaru. To amma yanzu idan ka kai lissafi daga shekaru 20 zuwa yanzu, shin aikin ɓarna ya ƙaru ne ko ya ragu? Tunda yanzu akwai abubuwa da dama wanda idan an lissafa maka shekaru 20 baya da suka wuce, wayannan abubuwan ko da ana yin su za ka ga ba wai da yawa sosai ne kamar irin halin da muke ciki yanzu ba. Domin yanzu irin ko 'yan daban da suke kawo mutane a jihar Kano suna kashewa haka kawai babu gaira babu dalili, shekaru 20 da suka wuce baya da akwai 'yan daba a jihar Kano, amma ba irin haka ba, wanda kuma duk inda zaka shiga a wannan lokaci a jihar Kano, ko da safe ko da rana, samun ka ji an ce yanzu wani ya tare ka ya ci mutuncinka ko ya sassare ka da wuƙa, ya da matuƙar wahala. Yanzu ko jihar Kano irin wannan a kama mutum a kashe shi akan waya ba wai abu ne sabo ba, wanda kana ganin da rana da dare ko da wani lokaci in dai tsautsayi ya faɗa kanka, wayannan mutane za su iya farma da makami su kashe ka. Iyakacinta shine 'yan sun riga sun kashe, a je a ga ma 'yan sanda, 'yan sanda su zo kame wanda tsautsayi ya sa yana gurin a kama shi, domin a je a gudanar da bincike. Wani lokaci a gano wanda suka yi laifin nan, wani lokaci kuma sun riga sun tafiya su, tunda ma wasu idan sun yi aika-aikan suna guduwa su bar gari. Dan ma kaga 'yan sandan jihar Kano lallai suna da ƙoƙari, za ka ga duk laifi da aka aikata irin wannan, in dai an je an gaya musu, to za ka ga sun ta bincike a hankali a hankali. Wani lokaci za ka ga ko mai laifi ya gudu ya bar garin, kai ko ƙasar ya bari ma, wani lokaci in Allah ya sa da sai an kamo shi. Tunda yanzu ba sau ɗaya ba sau biyu ba a jihar Kano za ka ga an aikata mummunan laifi irin haka, mai laifin ya gudu, wani ma ya bar ƙasan ya shekara 5 ma bai nan, amma kuma sai ga ikon Allah rundunar 'yan sandan jihar Kano kaga mutum yana dawowa garin sai kaga sun kuma kamo shi, a ƙarshe sun gurfanar da shi a gaban kotu. Lallai sai a ƙoƙari matuƙa, saɓanin wasu 'yan sandan wanda za ka ga duk abin da zai faru idan ka je ka kai musu ƙara, to da zarar aka je neman mai laifin nan ba a gan shi ba, shikenan wannan mai laifin an ƙyale shi, ko ma wa ya kashe shikenan, ba za a ƙara bibiyan wannan kes ɗin ba. To amma su ne dai 'yan sandan jihar Kano duk abin da ya faru irin wannan za ga sa ta ƙoƙari suna bibiya, kuma duk wanda suka samu da hannu lallai sai an hukunta shi bakin gwargwado. Kuma yanzu kashe mutum a ƙasar tamu Najeriya, ina gaya muku lalle ba wai wani abu ne mai wahala ba. Za ka ga yanzu da kai laifi da baka yi laifi ba, su wayannan azzaluman ko da wani lokaci in dai tsautsayi ya haɗa ka da su, to take yanke ne kawai za ka ga sun ɗauki makami sun kashe ka, sun ɗauki wayanka. Kuma yanzu in kula a ƙasar nan tamu Najeriya babu wani abu da ake yawan kashe mutum a kansa kamar waya, sai kuma mashin ko mota. To su ma irin wayannan da dama lalle akan ci karo da barayi wanda suke ɗauka irin wannan abu su kashe mutum, su ɗauka su tafi sai da shi. Sannan kuma abin da zai baka haushi, idan an kama irin wannan masu laifi, ba kowanne ne in an kashi wajen alƙali ba za a ga an yanke mishi hukuncin kisa. A'a, matakar lokacin da ya zo kwacen wayan nan, wanda a ƙwace wayan bai mutu ba, to ba za a yanke mishi hukuncin kisa ba, sai dai an yanke mishi hukuncin shekaru, wanda kuma ya kamata lalle dukkanin su a haɗa su a yi musu kuɗin goro ne. Duk wanda aka kama da sunan ɓarawon waya, to inda an tabbatar cewa ɓarawon waya ya taɓa kashe wani, to lallai shi ma a yanke mishi hukuncin kisa. Abin da ya kamata lalle a dinga yi musu kenan, domin idan ana yin hukunci mai sauƙi, to su masu laifin lallai ba za su bari ba. Kuna gani ma ana tsaurara hukunci yadda ya kamata, masu laifin nan kullum sa laifin yadda ka san bai ake ba. To na kuma ga an ce lalle an musu sako-sako, ana ƙyale su, a yi musu ɗaurin wata 5 ko wata 6, to kaga lalle abin da suke ba su taɓa bari ba. Yanzu amma ko da shekaru ake yanke mutum, shekaru 20, shekaru 30, to lalle kaga kafin mutum ya gama shekara 30 a gidan yari ya fito, lalle kaga ya riga ya ci wahala. Wanda idan ɗan shekaru 30 ne ya je shekara 30 a gidan yari, kaga ya shekaru 60 zai fito kenan, wanda kuma in ya fito a lokacin ƙarfin sa ya riga ya fara ƙarewa. A ƙarshe iskancin da yake a halin yanzu, in ya fito a wannan lokaci lallai ba zai ƙoƙari ya ƙara maimaita shi ba, tunda dama ya san ba abu ne daidai ba. Kuma yanzu ya riga ya fito ya sha da ƙyar, wanda lokacin ƙarfin sa ya riga ya fara ƙarewa, shi ma lokacin ƙoƙarin da zai lalle ya laɓa rayuwarsa ya gama lafiya. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwa ga wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.
Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ka makara, ka zaci cewa bayyanar da bidiyoyin Halima da ka yi zai rage mini santa ko shi ya raba ni da aurenta? To ka makaru, domin ko ba abin da ya canza abin da ka aikata. Kawa Halima bidiyoyi ba ɗaya ba, ba biyu ba, wannan ba shine na farin ba, shine na biyu ba. A shekarun baya ka yi haka. Ka zaci ka raba ni da ita. To bari ka ji, ɗan adam da kake gani, kowa da kalan nasa laifin. Ka yi ta gwada ni na in rabu da ita Halima. Ka ta yi mata bidiyoyi in suke da kana turo mini. Ni ko ba na gaya mata don kanna ta mata da hankali. Nake ƙyale ta, kaya ɗaya, kaya biyu. Wannan shine na ƙarshe da ka yi. Domin ko idan za ka mutu, ko za ka mutu nan da sati 2 masu zuwa, za a ɗaura min aure da ita. Alƙur'an nake gaya maka, za a ɗaura min aure da ita, sai dai wannan son da kake mata ya hallaka ka. Sai dai ya hallaka ka, sai na aure ta. Wato kayi ne don ka raba ni da ita. In duk duniya ta ga tsiraicin ta fiye da haka, ni ba abin da ya dame ni ba ne. Auren ta dai na yi niyya kuma sai na aure ta. Ehen, ka sani. Jama'a, ku yaɗa min bidiyo na ya je har gare shi, shi ɗan adawar na Halima. Ba Halima kake adawa ba, ni kake kishin zan aure ta, ba kai ba. Ka yi min barazana kisa, za ka kashe ni, za ka kashe ni in rabu da Halima. Kaga wannan bai tasiri ba, shine ka zo ka bullo ta baya ka mata bidiyo a hotel. To wannan bidiyon bai tasiri ba, domin sai na aure ta.
Anything wey concern this girl, I comot my hand. Halima, matan aure ai sai dai su zo su nemi ilimin jima'i a gurinki. Wa iyazu billahi. Sai da na ga style kala 12, jama'a. Aka ce min, "Salma, bai kamata ki zo ki dinga yin wannan ba, ki zo ki kalli bidiyon nan ki judging akai." Ai Halima, ba sai an ce min yar iska ba ce ke, kin saba. Ga voice note ɗinku nan da kuka yi bidiyo, yana sai kamun ku haɗu, yana sai ya ƙure miki gudu, kina sai kin ƙure mai gudu. Ke ba sa'a ba ce, ke ɗin ba ta yau ba ce. Halima, jima'i ba ta yau ba ce, ke kina budurwa. A Halima, gaskiya na fita daga harkar ki yanzu. Shi wannan yaron ma shine abin ji. Yana shago, za a iya korarsa, yan uwansa sun shiga uku. Wannan in shiga uku, ya aikata alfasha, ya biyo wa yar iska da ta wuce kwakwalwarsa. Ke kin fi ƙarfin kwakwalwar wannan yaron. Ina iskancin ma ke koya mai, dan an ce ma hotel din ma ke kika kama, kuma ni na yadda, na yadda. Halima, Allah ya shirye ki. Halima, Allah ya shirye ki. Ga voice note ɗinki da kike cewa abu ya kai shekara 1 za a sa ki, zaki I'm not kill myself. You no kill yourself, Halima. You said shekarar ki nawa? How many days are you? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, shi yasa fa da Allah ya tashi ambatar zina, mace ya fara ambata, saboda matan su ne ta kadirai, su ne yan iska. Ki ga yarinya karama da ƙaramin shekaru, sai ƙaramin aiki, sai babban aiki. Halima, eh, where you get this idea? Style kala kala. Shi ya kamata ya dinga bokara kike bokara shi, kike lankwasa shi, kike hayewa kansa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wanda bai kalli bidiyon nan ba kai ya kalla. Bas. Kwanta.
Sunan shi Muhammad Hassan, ana mai laƙabi da Bosman, ɗan asalin jihar Kano ne. Sun haɗu ne ta wannan kafa yaɗa zumunta, wato social media. Sun haɗu ne a wannan tsinannen la'anannen wannan application mai ɓata 'ya'yan mutane, wato wai shi TikTok. Sun haɗu ne ta yadda ya mata alƙawarin aure, har sai da ya ribace ta ya je gidansu. Ya je ya kama hotel ya tafi da ita ya abin da ya ita. Yanzu maganar da nake muku, ba fa ita kaɗai ce take cikin matsala ba. Shi abin da yake yi kenan, zai gama abin da ke da ke, zai sha alwashin ba za ki auru ba. Da zarar an ce kin samu mijin aure, to zai fito da nashi ɗabi'un, ya ce miki ya miki bidiyo, ya tura wa wani naki, sannan ya fara yaɗa shi a duniya. Wannan mutumin da kuke gani annoba ne zaman shi a raye a cikin al'umma. Hukuma muna sanar da hukuma da su gaggauta kama shi, su tuhume shi, a karɓi wayarsa. An ba da shaida, babban abokinsa ya ba da shaida cewar akwai bidiyon 'ya'yan mutane bila adadin a cikin wayar wannan mutumin.
Wa iyazu billahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanda ka tona mata asiri, kai ma asirinka ya tono. Wallahi iyaye, ku dinga kula da 'ya'yanku. Wallahi auren wuri duniya ne. Kai, ya salam.
Shugaban ƙasa yana ta shirye-shiryen komawa kan kujerarsa, gwamnoni suna ta shirye-shiryen komawa kan kujerarsu, sanatoci suna ta shirye-shiryen komawa kan kujerarsu, 'yan kidnapping suna ci gaba da kashe mutane, 'yan Boko Haram suna ci gaba da kashe mutane. Mu kuma talakawa, menene shirye-shiryenmu? Kowa ya sani, duk ɗan siyasan da ya ɗauki ƙafa ya shigo cikin unguwarku, ya zo yankinku, kaf faɗin Najeriya, ya zo yankinku yin kamfen, ba abin da ya rage illa ku ci kutumar ubansa. Domin raini ne wani gwamna ko sanata ko ɗan majalisa ya fito cikin unguwa kamfen, ya zo ya same ku ya ce muku wai ku zaɓe shi. Raini ne. Ya tabbata cewa maganar da ake cewa kun zama dabbobi, kun zama dabbobin. Domin dabba ce zaka dake ta, amma in ka nuna mata abinci za ta dawo ta karɓa. Kare ne ko mai ka masa, in ka dake shi, in ka zana mai abinci zai dawo. Saboda haka kada ku zama dabbobi, kada ku zama karnuka. Akwai 'yan fim ɗin da suka karɓi shinkafa suka yi tallan Nuhu Ribadu. To kaga waɗannan karnuka ne, dabbobi ne, domin ba sa kishin yankinsu, ba sa kishin al'ummarsu. Saboda haka ku al'umma, ku yi kishin kanku, ku yi kishin yankinku, ku kawo kanku zaman lafiya, ku kawo ƙasar ku zaman lafiya. Duk sanata ko gwamna ko shugaban ƙasa, duk wanda ya zo kamfen yankinku, ku ci kutumar ubansa. Sannan ku ba mu haɗin kai, mu tsaye da mutanen da za su yi mana aiki domin kare rayukanmu, mu tsaye da mutanen da za su yi mulki domin al'umma, ba mutanen da za su yi mulki don kansu ba, su rinka sata kuɗin mutane. Jama'a, ina amfani da wannan dama ina ƙara sanar da ku cewa a je a kashin zaɓe, kowa ya kashin zaɓen shi kuma ya adana abinsa. Sannan mu da kanmu za mu yanke shawarar wa za mu tsayar. Idan lokaci ya zo, ku ci gaba da bibiyan mu. Idan lokaci ya zo, za mu yi shawara da ku mu ga wanda ya kamata mu tsayar. Domin idan muka haɗa kanmu, duk inda muke so mu je, insha Allah za mu je. Wannan shine jama'a. Duk wanda ya zo kamfen unguwarku, ku ci kutumar ubansa. Wannan shine saƙona a wajen ku, kowane ne shi. Assalamu alaikum.
Kai dalla malamai, ku matsa ku ba mutane guri. Ita bata san darajar kanta, bata san mutuncin kanta ba, za ta ɗauki kanta ta je ta miƙa wa ɗa namiji, kuma ta zo ya mata yaga yaga, ya mata cin wulaƙanci, ya mata fata fata, ya ɗauki bidiyon nonanta, ya ɗauki bidiyon gatanta, ya ɗauki bidiyon ina ɗinta, ya ɗauki bidiyon ina ɗinta, ya zo ya ɗora. Shine za ku ji ciwo. Kuɗi ya biya ta, me ya kai ta? Kaga ta ci amanar kanta, ta ci amana abokiyarta, ita kanta abokiyar tata. Ku tafi ku je ku bibiye ta, ku ji ya take, ko hali ɗaya ne ya sa aka yi abota a da can kafin ita ta yi aure. Shin ina ruwanku? Kai, idan da wani bidiyon ƙara sakinsa. In ka ƙara sakin bidiyon nan, ni ka burge ni kawai. Ƙara sakin bidiyon. Allah ya tsine duk mata da ta fasa ɗaukar gatanta ta je ta miƙa wa yaro ƙarami wanda bai kai ki miƙa mai gatanki ba, ya ɗauki bidiyon ko ina naki ya zo ya saki a cikin yanar gizo-gizo. Ki zo ki riƙa wani kuka, mutane su zo su riƙa wani nya, wannan su zo su yi kwa, waɗannan su zo su yi wa. To za ku ci uwa ku, ku raba kanku da ni. Zan ci uwa ku. Ɗauko bidiyo duka ka saka mana, wannan muke so, saboda gobe wadda kanta baya ja sai ta nutsu. Kun ga ɗan mai kuɗi, kun ga yaro ƙarami, yaro ɗanye sharaf, kuna bibiyarsa. Ba zo mana capacity, kakka fasa baza capacity san ranka.
Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.